أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة, والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda cikin hukuncinsa da ƙaddarawarsa ya ga dama ya tsawaita rayuwarmu zuwa wunin Juma'a daren Asabar. Wunin Juma'a shine wuni na 9 ga watan Safar, shekara 1448 shekaran hijira, wanda wannan ya dace da 24 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiyya. Allah Maɗaukakin sarki ya sake ni'imta mu da haɗuwa cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna addu'a Allah ya ƙara mu wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa aminci da kariya da zaman lafiya. Allah Ta'ala muke roƙo ya ƙara albarka cikin sana'o'in al'umman wannan gari, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Insha Allahu ta'ala za mu ɗora cikin darasin da muke yi cikin Alƙur'ani mai girma, wanda makon da ya gabata ba mu samu daman karatu ba saboda yanayi na ruwa, amma yau insha Allah gashi karatun zai ci gaba. Karatun ya tsaya ne ƙarshen aya ta 141 cikin Suratul A'raf, wanda insha Allah yau karatun zai ci gaba kan aya ta 142. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa wa'adna Musa Wa wa'adna Musa 30 laila. Allah ya ce kuma mun yi alƙawarin darare guda 30 wa Annabi Musa alaihi salam. Wa atmamnaha bi ashirin, sai muka cika masa su da 10. Fatamma miqatu rabbih 40 laila, sai ya zama alƙawarin da Allah madaukakin sarki ya ɗiba masa sai ya cika, ya zamo kenan darare guda 40. Allah ta'ala ya ce wa qala Musa, Annabi Musa alaihi salam ya ce, ya faɗi li akhihi Harun, wa ɗan uwansa Haruna, a lokacin da zai tafi zuwa ga wannan alƙawari da suka yi da Allah ta'ala, ya ce da ɗan uwansa Harun: wa khulufni fi qaumi, ka zamo wakili na, ka maye min a cikin al'ummata, wa aslih, amma duk abin da za ka yi a cikinsu shine ya zamo gyara za ka riƙa yi, wala tattabi sabilal mufsidin, kada ka bi hanya ta mutane maɓarnata. Walamma ja'a Musa limiqatina, Allah ya ce yayin da Annabi Musa ya zo domin ganawa da mu a wajen da muka ƙayyade masa, muka yanke masa cewa nan ne zai zo domin ya gana da mu, wa kallamahu rabbuhu, Allah jalla wa ala mahaliccinsa ya yi zance da shi, qala rabbi arini anzur ilayk, sai Annabi Musa ya ce ya Allah mahaliccina, nuna min in ganka. Qala lan tarani, Allah ta'ala ya ce da shi, Musa, ba zai yi ka ganna a nan duniya ba, walakin anzur ila aljabal, amma kalli wannan dutsen da kake kai, fa in istaqarra makanahu, idan wannan dutse ya tabbata a wajen zamansa ba abin da ya same shi, fa sawfa tarani, to lalle zaka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, yayin da Allah madaukakin sarki mahaliccinmu da Annabi Musa duka ya bayyana hasken shi ga wannan dutse, ja'alahu dakka, sai Allah ya sanya wannan dutse ya koma ya nike da wannan haske da ya bayyana akan wannan dutse. Wa kharra Musa sa'iqa, sai gashi Annabi Musa shi kansa ya faɗi yana sumamme. Falamma afaqa, yayin da Annabi Musa alaihi salam ya farfado daga wannan suman da yayi, qala subhanaka tubtu ilaika, sai ya ce tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, na tuba zuwa gare ka, wa ana awwalul mu'minina, kuma ni ne ma farkon waɗanda suka gaskata wannan, suka yi imani, suka sami miƙa wuya zuwa gare ka. Imam Sa'di, Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama, cikin tafsirinsa da wanda dai cikinsa muke darasi na Tafsirul Kalimur Rahman, Allah ya ji kan malam da rahama, ya ce walamma atamma Allahu ni'matahu alaihim, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya cika ni'imarsa ga su bani Isra'ila, bin najati min aduwwihim, ni'imar da ya musu ta tseratar da su da daga maƙiyansu Fir'auna, wa tamkinihim fil ardi, da daman da ya ba su a bayan ƙasa, wanda da su ne raunana suna tsoro, yanzu kuma daman ta koma hannunsu, su ne masu mulki masu iko. Da ga talauci, yanzu kuma ga wadata. Duk abin da suka rasa da saboda rauninsu, yanzu kuma ya dawo su ne a sama. Kenan an yi canji, na sama ya koma ƙasa, na ƙasa yanzu ya zamo shi ne a sama. Arada tabaraka wa ta'ala an yutimma ni'matahu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala sai yayi nufin kuma ya cika ni'imarsa a gare su. Wancan ni'ima da Allah maɗaukakin sarki ya yi musu, ni'ima ce ta tseratar da rayuwarsu. Yanzu kuma ga ni'imar da take amsa sunan cikakkiyar ni'ima, Allah ta'ala ya yi nufin ya cika ta ga su bani Isra'ila. Shine malam ya ce bi inzalil kitab alladhi fihi al-ahkamu shar'iyya, shine ni'iman nan ita ce ni'ima ta saukar da littafi wanda a cikin wannan littafin ne hukunce-hukuncen shari'a take, wal aqaidul mardiyya, haka nan kuma aqidu waɗanda suke yardaddu a cikin wannan littafin ake samu. Fawa'ada Musa 30 laila, sai Allah ta'ala ya alƙawari da Annabi Musa na darare guda 30, wa atammaha bi 20, sai ya cike waɗannan darare guda 30 suka zama guda 40 kenan, ya ƙara 10 akan 30 ɗin, fasarat 40 laila. Da haka sai ya zamo alƙawarin dararen da aka yi, alƙawarin dararen da Allah maɗaukakin sarki da Annabi Musa, sai suka koma suka zamo darare 40, wanda sai sun cika ne kafin ganawar shi da Allah tabaraka wa ta'ala ta tabbatu. Malam ya ce waɗannan darare da Allah ta'ala ya ɗiba wa Annabi Musa kafin ya gana da shi, ya ɗiba masa ne liyasta'idda Musa wa yatahayya li wa'dillah, domin Annabi Musa ya yi shiri ya kuma yi tanadi domin alƙawarin Allah maɗaukakin sarki da ɗiba masa. Wa yakuna linuzuliha mawqi'un kabirun ladayhim, saboda ya zamo saukar da littafin da za a yi ya zamo abu ne wanda yake mai girma sosai a wajen su Bani Isra'ila. Wata shauqun ila inzaliha, kuma dan ya zamo sun sanya shauƙi zuwa ga saukar littafin. Duk lokacin da ake so a yi maka wani abu na musamman, idan aka ɗiba maka lokaci aka ce daga nan zuwa ranar kaza ga watan kaza za a yi wannan abu, to sanya wannan abun yakan sa ka yi ta shauƙi kana Allah Allah ranar yanzu. Wannan wato na daga cikin hikiman da ya sa Allah Tabaraka wa Ta'ala bai saukar da littafin kawai lokaci guda wa Annabi Musa, ya turo mala'ika ya ce, "Mala'ika, ga littafin nan, kai wa Annabi Musa" ba. A'a, sai da aka ɗibi wa'adin kwanaki wa Annabi Musa wanda zai shirya kafin ya je ya karɓo littafi na Attaura. Wannan yake nuna mana wato mutum musulmi ba shi ni'ima da zai alfahari ya ce Allah ya saboda ni'imar saukar da littafi. Shari'a da Allah Maɗaukakin Sarki yake saukarwa ita ce ƙarshen ni'ima Allah ya yi mutane. Duk wata ni'ima ta bayan shari'a, ba a sanin shari'a sai ta hanyar littafi. Imanin, ba a samun imanin sai ta hanyar littafi. Duk wani abin da kake ganin da shi ne ake samun kyakkyawar rayuwa ko kusanci zuwa ga Allah ko daidaituwan al'amura, ba za ka san shi ba sai a cikin wahayin littafi. Inda Allah ya ga dama sai ya zubo mu a bayan duniyar nan ya ƙi saukar da littafin kuma ya ce a bauta masa. Sai ya ga tunanin kowa yana da damar ba wanda ya bi abin da yake so ya kai shi aljanna, wanda bai ya kai shi wuta, ba tare da ba da littafin ba. Amma saboda ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki a gare mu, sai bai bar mu haka ɗin ba, sai ya saukar da littafin, kuma littafin ya zamo shine manhajinmu na rayuwa gaba ɗaya ta fuskar mu'amala da addini da komai da komai da mutum zai yi. Babu wani abin da zai rikice wa al'umma su koma cikin littafin Allah da hadisan manzansa sallallahu alaihi wasallam face sun samu mafita. In ka ga ba a samu mafita ba, to son zuciya ne ya shiga ciki. Amma komai akwai mafita a cikin wahayin da Allah Ta'ala ya saukar, ko dai wahayi na Qur'ani ko wahayi na hadisi. Wannan da haka ya zamo ni'ima mafi girma da Allah yake yi wa mutane shine ni'ima na saukar da littafi. Shi yasa duk mutumin da bai riko da littafin Allah ba, to wannan ya yi hasaran ni'ima mafi girma wanda zai ni'imtu da ita. Littafin Allah, bayan sanin hukunce-hukunce da za ka yi a ciki, bayan ladan da ake samu, duk wani abin da ya dame ka in kana karanta shi, matuƙar ka san ma'anansa, to sai ya zamo yana rarrashin ka, sai ya rarrashe ka akan duk wata matsala da take damun ka. Shi yasa Allah Ta'ala ya ba mu kissoshi daban-daban daban-daban a cikin Alƙur'ani, wanda in dai kana yawan karatun Alƙur'ani, duk matsalan da ka shiga, to in kana cikin karatu zaka ci karo da wani wanda ya shiga irinta, wala Allah tashi ta fita ka tsanani, kuma dai daga ƙarshen abin ya wuce. Kaga in da ranka ya ɓaci, ka yi ɗauki wata mummunar matsaya, to yanzu ka samu wani wanda ya shiga yanayin da ya fi naka kuma ya yi haƙuri. Idan mahaifinka ne kake ganin kamar kai baya kyauta maka, to sai ka koma ka ga Annabi Ibrahim alaihi salam yana da tsananin biyayya wa mahaifinsa, amma haka rana tsaka akan sun addinin da ya ɗauko, a cikin addinin fa da ya ɗauko bai fita zagin mahaifin ba, bai ci mutuncinsa ba, bai taɓa masa rashin kunya ba, balle yana ci gaba da girmama shi da kyautata masa mu'amala. Amma haka kawai uban ya ɗauki karan tsana ya ɗora masa, har ma ya ce masa idan bai bar abin da yake yi ba zai tsine masa, zai jefe shi. Kai da ƙarshe ma ya ce ni ka bar ka tafi ma in daina ganin ka. Wanda kai wala Allah mahaifinka bai maka makamancin wannan ba. Ko mai yiwa ma mahaifinka ya maka wani abu, kai hala da rashin kunyan da ka masa, kai rashin biyayya kafin yayi abin da yayi maka, amma a hakan ba za ka iya komawa ka rusuna ka nemi yafiyansa ka kyautata masa ku yi sulhu ba. A yanzu kai kayi zuciya, kai ne baban ku ne maka kaza, kai an ware ka a gidan nan, kai ba a san yan ɗakin ku, kai kaza. To me da ka ce yanzu in ka ji kisan Annabi Ibrahim?
Idan ƴan uwa ne suka dame ka, ka koma ka karanta kissan Annabi Yusuf. Shi ba ɗakin a cikin mahaifiyansa su biyu, su biyu ne a gidan, daga shi sai Binyamin. Sauran su 10, su 10 kuma su ne manya, su sa Annabi Yusuf su ne ƙananu a gidan. Amma haka kawai suka ɗauki karan tsana, ba abin da ya musu suka ɗora masa. Suka zo suka shirya ƙarya wa baban, suka ɗauki Annabi Yusuf, suka je suka cire masa riga, suka tuɓe shi, suka jefa shi a tsohuwar rijiya. Ba fa abin da ya musu, yaro ƙarami bai taɓa mai wa wani rashin kunya ba. Haka kawai ƙin jini da tsana, wanda in moran uban ne ai su suke mora tun da su ne manya, shi wannan ƙarami ma ne ya sani. Allah ya tseratar da shi bai mutu ba a dalilin wannan abin da yan uwansa suka masa. Wasu suka zo suka ɗauke shi, suka je suka sayar da shi a matsayin bawa. Bayan wannan matsalan, bayan yana shekarun da yake buƙatar zama da iyayensa, sun raba shi da iyayensa, sun jefa shi a rijiya. Ya je ta faɗa masa, ya shiga gidan, ya zama ya faɗa gidan masu mulki, aka saye shi. Matar gidan ta zo ta nemi sai dai ya lalata da ita. Wata jarabawa Allah ya saba wa Allah, ya bijire mata, kuma yanzu aka kore shi bai san ina zai yi ba, tunda bai yanzu bai san kowa ba, bai san inda zai ba a duniya. Tunda ya tashi yana ƙaramin yaro bai taɓa zuwa wani gari ba, balle a ce ya san can, ya san can, yanzu ya san ya dai ya koma garin su. Haka ya shiga cikin wannan jarabawa, matan gari suka zo suka ƙara akan na matan Imratul Aziz. Ƙarshe har aka kai shi fursuna, ba laifin zaune ba da tsaye. Duk ya haɗu da irin wannan jarabawa, daga ƙarshe Allah ta'ala ya zo ya fito da shi. Mahaifinsa saboda kuka sai da ya daina gani. Ba su gaddaya wa ƴan uwan, talauci ta ɗebe su, suka shigo neman abinci. Shi ya gane su, amma su ba su gane shi ba. Suna zuwa ya gane waɗannan yayin shi nan ne da suka jefa shi a rijiya, amma su ba su gane shi ba. Yasa aka gwada musu abinci na kuɗinsu, yasa aka ƙara musu, kuma ya ce a mayar musu da kuɗin. Suka zo suna ba da labarin sun ga wani mutum mai adalci, mai kyautatawa, mai kaza, mai kaza, suka yi ta yaban shi, ba san wanda suka tsana ba ne. Suka sake zuwa, ya ce musu to in da ku dawo, ku dawo, ba ku da wani ɗan uwa? Suka ce suna da shi. Ya ce to ku zo min da shi, wani ɗan uwan ku wanda kuke uba ɗaya da shi. Har yanzu a haka ba su gane ba. Suka zo suka nemi izinin baban akan su ya ba da ɗan uwan su tafi tare da shi. Ya ce a'a, kar ku je ku aikata abin da kuka yi wa ɗan uwan yayansa. Suka yi masa rantsuwa ba za su yi haka ba. Ya yadda ya ba su shi. Suka taho da Binyamin. Annabi Yusuf alaihi salam ya yi san yadda ya yi magana da shi ba tare da sun sani ba. Ya ce kana da labarin akwai wani wanka da ya ɓace? Ya ce eh. Ya ce to ni ne, amma kar ka yadda ka ba su labari. Ni ne wannan wan naka da muke ciki ɗaya da ya ɓace, amma na san yadda zan yi, ba za ka koma tare da su ba. Ya ce ma yara masu awo, ya ce in kuka gwada musu kaya, ku ɗauki mudun da nake amfani da shi nawa, ku cusa a cikin kayan wannan mutum yau na Binyamin. Ya ce a cikin kayan wannan, in kuka cusa dan sa a yi shela a ce ai an sace. Ta in aka yi haka, kun ga aka zo dama duk wanda ya irin wannan laifin riƙe shi ake a tsarin gwamnatin ƙasar. Kun ga dan ka riƙe shi shikenan, ka ga dan riƙe ka, su kuma ya tafi su kadai. Kuma hakan aka yi, yasa aka saka mudun a cikin kayan Binyamin. Sai da suka tafi aka masu shela suka riƙa shela, Lalle kun ayarin nan da suka sai zo sayan abinci, kun tafi da mudun sarki. Suka dawo suka ce mu ba barayi ba ne, ba barna ne ya kama ko ba mu ba barayi ba ne. Aka ce to in aka bincike aka samu ya za a yi? Suka ce hukunci shine a riƙe mutum. Ana farawa aka duba nasu duka ba a samu ba, ana zuwa na Binyamin sai aka samu. Ana samu dan mu gane ba su haƙura da wancan abin da suka yi a farko ba, ba su yi nadama ba, sai gashi suka sake maimaita wata kalma, suka ce in yasrik faqad saraka akhun lahu min qabl. Ai in wannan yayi sata, ai dan uwan shi ma wani wanda ya halaka wacece ba a san inda yake ba, ai shi ma barawo ne. Ka duba ka gani ba, duk wannan shekarun da aka ɗiba tun yana yaro har yanzu ya zo ya girma, amma ba su haƙura da binsa da sharri ba, har da ƙazafi yanzu gashi sun ƙara masa. Annabi Yusuf ya ɓoye a zuciyarsa, bai bayyana musu ba. Kaga yanzu in kai ne, balle yanzu ka samu dama, in ka yi haƙurin na baya, ai kai ka san wannan ba da iya haƙuri ba. Mutum ya maka abin da yana ganin ka mutu, ka shiga duk wannan yanayin, sannan yanzu ko bai ƙyale ka bai yana cin yawa ka bi ta da kulli da kai da ɗan uwanka. Shikenan suka ce to yana da baba, girma ya kama shi, yanzu ku ɗauki wani a madadin mu, a ku ɗauki ɗaya daga cikin mu ku riƙe shi, shi ku bari mu koma da shi, domin mun yi wa babansa alƙawarin mai da shi. Suka ce a'a, ai ba zai taɓa yiwuwa mu kama wanda ba shi ya mana laifi ba, wanda ya mana laifi shi za mu tsare. Shine ɗaya daga cikin sai ce to ni kan ban isa bar garin nan ba, baka ku tafi ku je ku ba wa babanmu labari cewa ya sata, amma wa ma shahidna illa bima alimna, ba mun ba da shaida ba sai da abin da muka gani, mun gani tabbas an buɗe kayan shi an ga mudu, da haka ni kan ina nan a gari baran taho ba, amma ku ku je ku isar da labari. Haka suka tafi, sauran suka je suka ba da labari. Baban ya ce musu ya ji, amma abin da yake so da su ma yanzu shine su shirya su tafi su je su nemo masa ɗan uwan Yusuf da ɗan uwansa Binyamin. Shi har yanzu yana ji a jikinsa ɗansa Yusuf yana nan a raye bai mutu ba. Wani maganar kirkeci ta cinye shi ƙarya ne. Yace ba wata kirkecin da cinye mun ɗana, ɗana na nan a raye. Da haka ku je ku nemo su duk inda yake da shi da ɗan uwansa, ku dawo min da 'ya'yana. Haka suka watse suka fita nemo yara. Sun fita, bayan da suka dawo ga kuma dama yunwa ta ɗebe su, babu abinci a gida. Suka zo suka gama magiyansu. A lokacin da Annabi Yusuf ya tattuna musu duk abubuwan da ya faru. Ya ce kun tuna kaza, kun tuna wani mai suna kaza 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 kaza. Suka ce a innaka la'anta Yusuf, lalle tabbas kai ne Yusuf. Ya ce eh tabbas ni ne Yusuf, wa hadha akhi, wannan kuma shine dan uwana Binyamin. Ya ce yanzu kun ga yadda Allah ta'ala ya ga dama ya mana baiwa, ga matsayin da na kai, ga kaza ga kaza. Da su daga hankali ya ce a kar ku dawo, kar ku dawo, ba wani bakin ciki, kar ku dawo, ku kwantar da hankalinku. Yasa aka zuba musu abinci, aka musu kayan raƙumansu, ya cire rigansa ya ce wannan rigan ku tafi da ita, kuna zuwa ku jefa ta a fuskan babana, idansa zai dawo, ganinsa zai dawo. Sannan ku tattaro iyalanku duka ku zo, kuma yanzu za ku dawo gidan gwamnati. Me ya faru? Duk wannan abin da ya musu ya rage shi? Su da kansu suka ce laqad atharaka Allahu alaina, suka ce wallahi Allah ya fifita ka akan mu. Amma bai samu wannan ba fa sai da yi ne, sai da ya haƙuri, sai da ya haƙuri. Da haka kafin ɗan su isa gida, baban yana zaune cikin jikokinsa, ya ce musu kai ni fa ina jin ƙanshin Yusuf. Suka ce a kai dai kawai sha'ani na tsufa, rikicewar tsufa kawai yana damun ka. Ya ce musu shi dai yana jin ƙanshin Yusuf. Kuma sai gashi an iso da rigan Yusuf, ana jefawa ƙanshin rigan nan yana ji kawai sai idan sai dawo. Da haka wato al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala game da saukar da littafai da ya yi Wato ita ce ni'ima na ƙarshe mafi girma da Allah ta'ala yake yi wa bayinsa. Duk wani yanayi da ka shiga, wallahi in kana karatun Alƙur'ani sai ka ci karo da wanda ya shiga yanayin da yake kamar naka ko yafi naka tsanani, kuma abin ya zo ya zama masa tarihi. Yanzu ne ka ga Annabi Yusuf duk waɗannan shekarun ya ɗebe su, har annabta an zo an bashi. Ba a ba da annabta ya mutum ya kai shekara 40, amma ya zo ya wuce ya zama tarihi. Waɗanda suka masan kuma sun dawo ƙarƙashinsa. Waɗannan duka abubuwa ne waɗanda suke tabbatar mana cewa lallai mafi girman ni'iman da Allah yake wa bayi kawai shine ilimi, shine ni'ima na saukar da wahayin littafi. Da ita ake jin daɗin duniya kuma ake jin na lahira, da ita ake samun rarrashi da sanyin zuciya. Allah ta'ala ka sa mu daga cikin bayinka waɗanda za su ribaci wannan ni'ima na wahayi da ka saukar gare su. Malam ya ce walamma zahaba Musa ila miqati rabbih, yayin da Annabi Musa alaihi salam ya tafi zuwa ga miƙati kenan wajen ganawa da Allah mahaliccinsa. Qala li Haruna musiyan lahu ala bani Isra'il. Annabi Musa sai ya faɗa wa Annabi Harun yana mai masa wasiya game da sha'anin bani Isra'ila, min hirsihi alaihim wa shafaqatihi, saboda irin kwaɗayin da yake musu da kuma tausaya musu da yake, wanda wannan kuma yana daga cikin abin da ake buƙata da shugaba. Duk lokacin da Allah ya jarabce ka da jagorantar waɗansu mutane, ko a matsayinka na uba a gida ko shugaba a wani ɓangare na rayuwa na mu'amalar mutane, to ka zamo mai kwaɗaita musu alkhairi da kuma tausaya musu. Annabi Musa ya ce da Annabi Harun, ya ce ikhlifni fi qaumi, ya ce ka zamo khalifa na, ka zamo wakili na cikin jama'a ta, ayakun khalifati fihim, ka zamo mun khalifa a cikin su, wa amal fihim bima kuntu a'mal, ka yi aiki cikin su da irin abin da nake aiki, irin tsarin da nake bi wajen jagorantar su da karantar da su da mu'amalantar su, to kai ma irin wannan tsarin da ka bi. Yace da shi ya kai Haruna, wa aslih, duk hanya da za ta kawo kyautatuwan al'amura to ka bi ta, ai ittabi tariqan salah, ka bi hanya na kyautatawa al'amura, wala tattabi sabilal mufsidin, kada ka bi hanyar mabarnata, wa humul ladina ya'maluna bil ma'asi, su ne waɗanda suke aiki da barna. Wannan yana daga cikin wato darasin da za mu ɗauka a matsayinka na wanda kake shugaba a gidanka ko a wani waje. Duk lokacin da dalili yasa za ka yi tafiya, to ka tabbatar da waye za ka bari ya riƙe aikin da kake yi. In a gidanka ne, ka samu wanda zai zamo mai lura da gidan bayan baka nan. In Allah ya taimake ka kana da yaran da suka girma, madalla. In baka samu ba, ka samu amintaccen ka cikin ƴan uwanka wanda zai kula da al'amuran gidanka. Sannan kuma ka yi masa nasiha da irin abin da ya kamata ya tsayo a kai, ka ɗora shi akan wannan. In jagorancin mutane kake yi, wannan ma abin da za ka yi kenan. Duk lokacin da dalili yasa za ka yi tafiya, to ka tabbatar da waye zai wakilce ka a bayan baka nan, kuma ka masa nasiha da abin da ya kamata ya tsayo a kai. Idan ya kiyaye ya samu lada, in ya saba kai baka da laifi. Amma in ka tafi ka bar abin kara zube, to duk matsalan da aka samu kana da laifi a ciki, domin kai ɗin da kai ne shugaban, shi wakili ne. Ina fata an fahimta. Sannan kuma ka tabbatar wanda za ka bari wakilci ya riƙe wanda zai iya ne. Kar ka bar wakilcin wanda ba zai iya ba, ya zamo ka tozartar da shugabancin da Allah ya baka. Ka tabbatar ka ɗora wanda zai iya. Shi yasa Annabi Musa ya wakilta Annabi Harun alaihi salam, saboda ya san shi ne wanda ya fi kowa kusanci da shi da fahimtar tsarin yadda yake jagorantar al'umma. Da haka ya zamo shi ya bar mu wakilci ya kula da wannan abu, kuma ya gargaɗe shi kada 'yan duniya su zo su ruɗe shi, kada 'yan duniya su ruɗe shi ya ci amanan wannan shugabancin da aka bar masa. Walamma ja'a Musa li miqatina, Allah ta'ala ya ce yayin da Annabi Musa alaihi salam ya zo zuwa ga wajen ganawan mu da shi, allazi waqatnahu lahu li inzalil kitab, wajen da muka sanya masa ya zama wajen da za a saukar da littafin nan gare shi. Wa kallamahu rabbuhu, Allah ta'ala mahaliccin sa ya zance da shi a wannan waje, bima kallamahu, da abin da Allah ya yi zancen da shi.
Min wahayihi, na wahayi da Allah ta'ala ya masa, wa amrihi, da umarnin da Allah ta'ala ya masa, wa nahyihi, da hanin da Allah ta'ala ya masa. Tashawwaqa ila ru'yatillah. A lokacin Annabi Musa daɗin zance kawai sai ya sa yanzu kuma ya zamo ya kwaɗaitu zuwa ga Allah jalla wa ala. Wa naza'at nafsuhu lidhalika, ya zamo zuciyarsa ta kaɗu zuwa ga tana so ta ga Allah. Hubban li rabbih wa mawaddatan li ru'yatihi, saboda son da yake wa Allah mahaliccinsa da kuma ƙauna da ya cika zuciyarsa ne ga Allah jalla wa ala. Qala, sai Annabi Musa ya ce, rabbi arini anzur ilayk, ya ce ya Allah, ka nuna mun ganka. Qala, sai Allah ta'ala ya ce da shi, lan tarani, ba zai taɓa yiwa ka ganna ba ya kai Musa. Ay lan taqdir al'ana ala ru'yati, a yanzu dai kan Annabi Musa ba za ka iya gani na ba. Fa inna Allah Tabaraka wa ta'ala ansha al-khalqa fi hadhihi ad-dar ala nash'atin la yaqdiruna biha, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara halittan halittu a wannan gidan duniyan a bisa yanayin da ba za su iya ganin Allah ba. A duniya Allah ta'ala bai sanya wa mutane wani yanayi da ƙarfin juriyan idon da za su iya ganin Allah ba. Wala yathbituna li ru'yatihi, da haka idan ko har suka ce za su ga Allah, to ba za su iya tabbatuwa ba, dukkan su zai zama babu su, babu labarin su. Walaysa fi hadha dalilun ala annahum la yarawnahu fil janna, amma wannan bai zamo dalilin da zai a ce ba za a ga Allah a aljanna ba. Ina fata an fahimta. Wannan korewar a gidan duniya ne, mutane ba za su ga Allah a gidan duniya ba. Fa innahu qad dallat an-nusus al-qur'aniyya, domin lallai nassoshi na alqur'ani sun yi nuni, wal ahadith an-nabawiyya, da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ala anna ahlal janna yarawna rabbahum tabaraka wa ta'ala, cewa lallai yan aljanna da su ga Allah mahalicinsu, wa yatamatta'una bin nazari ila wajhihi al-karim, har ma da su ji daɗi da kallon fuskan Allah mai karamci. Wa annahu yanshi'uhum nash'atan kamila, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sake tsirar da halittar mutane ne tsirarwa wanda yake na kamala, wanda ya fi irin wanda aka gina su a duniya. Duk irin kyautata halittar mu da aka yi a duniya, to in muka shiga aljanna Allah ta'ala zai kyautata halittar mu sama da yadda take na duniya, ta yadda idan mutum zai iya ganin Allah jalla wa ala a gidan aljanna. Yaqdiruna ma'aha ala ru'yatillahi ta'ala, ta yadda zai zamo yadda za a maida halittar mutane a lahira, 'yan aljanna za su iya ganin Allah jalla wa ala. ولهذا رتب الله الرؤيا في هذه الآية على ثبوت الجبل. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya gina ganin Allah ta'ala a duniya in zai yi to shine wannan dutse ya zamo ya tabbata ba abin da ya canja shi. Faƙala, sai Allah ya ce, sai Allah ta'ala ya faɗi yana mai sanya wa Annabi Musa wato ƙana'a, ya wadatar da shi cewa lallai abin da yake so ɗin nan fa na ganin Allah ta'ala ba zai yi ba. Sai ya ce walakin unzur ila jabal, ya ce da Annabi Musa, amma ka yi dubi zuwa ga wannan dutsen, fa in istaqarra makanahu, idan dutsen nan ya tabbatu a wajensa, idza tajalla Allahu lahu, idan Allah ta'ala ya bayyana haske gare shi, fa sawfa tarani, to kai ma Musa za ka gani a nan duniya. Walamma tajalla rabbuhu lil jabal, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana haske ga wannan dutse, al-asammul ghalis, wannan dutse kurman dutse mai tsananin kauri da tauri, sai gashi wannan dutse ja'alahu dakka, ya san Allah ta'ala ya sanya wannan dutse ya zamo niƙaƙƙe, ai in hala mithla rama, sai gashi ya koma ya niƙe ya zagonye kamar yashi, yadda ka san yashi haka dutsen ya koma. Inzi'ajan min ru'yatillahi wa adami thubutihi laha, saboda yadda dutsen ya firge, ya samu firgici, ya kaɗu game da ganin Allah da kuma yadda dutsen ya zama bai tabbatu ba. A wannan lokaci wa kharra Musa, sai ga Annabi Musa ya faɗi, hina ra'a ma ra'a, yayin da ya ga abin da ya gani, sa'iqan, yana sumanni. Fa tabayyana lahu hina idin, a wannan lokacin sai ya bayyana ga Annabi Musa annahu idza lam yathbut al-jabal, cewa in dai har wannan dutsen duk da ƙarfinsa da girmansa da taurin da yake da shi bai tabbatu ba la ru'yatillah, da ganin Allah, Fa Musa aula Allah ya tabbata lidhalika. To lalle Annabi Musa shine ko wanda ba zai tabbata ba, domin jikin dan adam bai kai dutse ƙarfi ba. Wastaghfara rabbahu, sai Annabi Musa alaihi salam ya nemi gafaran Allah mahaliccinsa. Lamma sadara minhu, lima sadara minhu min as-su'al, saboda abin da ya bayyana daga Annabi Musa na tambayan da ya cewa yana so ya ga Allah, allazi lam yuwafiq mawdi'an, saboda yayi a roƙi abin da bai dace ba a wajen, bai dace da gurbin da ya roƙon ba. A duniya ba za a ga Allah jalla wa ala ba, dan haka ya zamo Annabi Musa ya roƙi Allah ta'ala a gurbin da bai dace ya roƙi wannan abin ba. Saboda haka ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ai tanzihan laka, tsarkakewa gare ka, wa ta'ziman amma la yaliqu bi jalalika, da girmama ka da na yi ya Allah game da abin da bai dace da girman ka ba da na ƙoƙarin jinginawa. Tubtu ilayka ya Allah, na tuba zuwa gare ka, min jami'ir dhunubi, daga dukkanin zunubai, wa su'il adabi ma'aka, da kuma munana ladabin da na yi gare ka ya Allah. Wa ana awwalul mu'minina, kuma ni ne farkon mu'minai. Ai jaddada alaihi salatu wassalamu imanahu, Annabi Musa alaihi salam sai ya jaddada imaninsa, bima kammala Allah lahu, da abin da Allah ta'ala ya kammala masa na ilimin da da baya da shi, mimma kana ya jahaluhu qabla zalik, daga irin abin da da ya jahilta. Falamma mana'ahu Allah min ru'yatihi, yayin da Allah madaukakin sarki ya hana Annabi Musa game da ganinsa, bai ba shi dama ya gan shi ba, ba'da ma kana mutashawwiqan ilaiha, bayan da Annabi Musa yana cike da shauƙi zuwa ga ganin Allah, a ba'u khairan kathira, sai Allah ta'ala ya bashi alkhairi wanda yake mai yawa. Wannan aya na wannan abu da Annabi Musa alaihi salam ya nema, malamai sun tattauna, wanda a ƙarƙashin tattaunawa ɗin hatta kai ga akwai an samu waɗansu firar waɗanda suka tafi akan abin da yake ba shine daidai ba, kamar yadda na san an karanta mana a cikin littattafan aƙida da ake karantawa. Akwai ɓangarorin ƙungiyoyi na firar cikin addinin Musulunci waɗanda suka tafi da fahimtar cewa ba za a ga Allah Maɗaukakin sarki ba a duniya, ko ba za a gan shi ba a lahira. Su a haka suka tafi, fahimtar su kenan. Yana daga cikin abin da suka yi amfani da shi kalman da aka zo da ita na korewa. Allah ta'ala ya ce innaka lan tarani. To su a fahimtar su korewa idan ta zo da lan, korewa ne na har abada. Ina fata an fahimta. Wannan akwai waɗanda malaman da fahimtar da suka yi wa abin kenan. Sun ɗauko ƙa'ida ta nahawu sun zo sun saka a nassi. To yana daga cikin abin da za su fahimta na farko shine ƙa'idar su ne suka sanya ta, suka fahimce ta akan cewa lan nafayun ne lil abad. Amma a malaman nahawu akwai wanda suke da fahimtar lan ɗin tana iya zuwa nafayun lil abad, kuma tana iya zuwa korewa na wani lokaci. Ɓangare na biyu kuma shine duk wata ƙa'ida na ilimi da ake tsarawa, shi yana zuwa ne ya yi aiki don ƙara fahimtar Alƙur'ani, ba Ƙur'ani ba ne yake bin sa, da haka shi yake bin Alƙur'ani. Shi yasa akwai waɗansu wurare a cikin Alƙur'ani wanda ƙa'idan nahu ba ta aiki. Idan ka kalli abin za ka ga ya kakkare ƙa'idan nahu, to dole nahu yanzu shi zai komo ya bi shi. Ina fata an fahimta. Domin an tsara ilimin nahawun ne na ƙa'idan girama na larabcin domin ya sauƙaƙa fahimtar littafin Allah, ba wai a'a littafin Allah ne zai bi wannan ƙa'idan larabcin ba. Da haka nassoshi sun tabbatar da ganin Allah jalla wa ala a ranar alkiyama ga 'yan aljanna. Yana daga cikin waɗannan nassoshi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Allah ta'ala ya ce waɗansu fuskoki a ranar alkiyama za su tashi suna haske, Allah ya sa muna cikin su. Allah ya ce to irin waɗannan fuskokin za su tashi suna haske ila rabbiha nazira, su ne waɗanda za su ga Allah. Akwai waɗansu ayoyin wanda ba wannan ba da suka tabbatar da haka, amma duka ajiye sauran, wannan kawai idan ka ɗauka ya bayyana ƙarara cewa akwai waɗanda za su ga Allah jalla wa ala ranar alƙiyama.
Sifan da za su tashi da shi ko shine a ga fuskokin suna haske. Ina fata an fahimta. Bayan wannan, cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, manzon sallama ya faɗi cikin hadisi ingantacce, yake faɗa yana tare da sahabbai, ya ce innakum satarawna rabbakum, ya ce lalle ku sani ku masu imani za ku ga Allah mahaliccinku, kuma irin ganin kamar yadda kuke ganin wata a daren 14. Idan wata ta cika ta zamo badar, cunkoson mutane yana sa wani ya gagara gani ya ce wani matsamin gani. Eh, duk yadda mutane suka yi kai wajen cunkoso, idan wata yana daren 14 ya cika badar ɗinsa, kowa inda yake yana ɗaga kai ko zai ne zai gan shi, ba wanda zai tare ma wani, domin bai yi ƙasa ƙasa ba balle a ce wannan mai tsayi ne ya tare ma wannan. A saitin sama yake, ƙololuwan sama kuma a cikin shi. Da haka kowa da na kwance da na tsaye da na kaikaice, kowa yana ɗaga ido kawai sama zai ne zai gan shi. To maza sallama ya ce haka nan ‘yan aljanna za su ga Allah jalla wa ala, ta yadda kowa zai gani ba wanda zai tare ma wani. Yadda na zaune zai gani, haka na kwance zai gani, haka na tsaye zai gani. To kaga waɗannan nassoshin guda biyu, ko da ba mu ƙara waɗansu ba, dalilai ne da suka tabbatar da cewa za a ga Allah a ranar alƙiyama, amma ba ganin ba ga kowa ba sai ga 'yan aljanna. To ai ko don wannan ni'imar, ko babu wata ni'ima sai wannan, ai mai hankali ya tsaya ya nemi lahira. Mai hankali ya tsaya ya nemi lahira ko don ya ga Allah mahaliccinsa. Abinda ulul azmi, ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul, ya nema a duniya ba a bashi wannan ba. Yanzu a ce kai a matsayinka na mutum musulmi, gama garin mutum kawai da baka daga cikin annaba ko sahabi ko atba'u tabi'i da baka kai ba, a ce kai yanzu za ka samu wannan kyauta, wannan ni'imar, ai ka tsaya ka yi da gaske don ka samu wannan martaba ɗin. Ina fata an fahimta. Don haka wannan dalili ne da yake tabbatar mana cewa lallai za a ga Allah jalla wa ala a ranar alkiyama, amma ba kowa ba sai mai imani, sai wanda ya aikin samun aljanna shine kadai yake samun wato wannan kyakkyawan karamci daga wajen Allah jalla wa ala. Sannan har yau dai ƙarƙashin wannan aya akwai hadisi wanda Imam Muslim ya fitar rahmatullahi alaihi, hadisi na Abu Musa al-Ash'ari, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yadda da shi, yake faɗin cewa wata rana manzon Allah sallama ya tashi ya tsaya a cikin su sahabbai. Da ya tsaya sai ya faɗa musu waɗansu maganganu guda biyar. Ya ce lallai su sani Allah maɗaukakin sarki mai girma da buwaya baya bacci. Inna Allah ta'ala la yanam wa la yanbaghi lahu an yanam. Allah maɗaukakin sarki baya bacci, kuma dama bai kamaci Allah ta'ala ya bacci ba, domin kowa gare shi yake kai buƙata, shine as-samad. As-samad, shi yasa fahimtar sunan Allah as-samad ba ƙaramin alkhairi ba ne ga bawa. Duk wani mai buƙata to yana da wanda zai kai bukatan zuwa gare shi, shine Allah jalla wa ala. Shine ma'anan sunan Allah as-samad, abin nufi da buƙata, wanda duk wani mabukaci, babban buƙata ko karama, gare shi yake nufata. Sai ga duk mutumin da yake da buƙata ya tafi zuwa ga wani ba ga Allah ba, ya je yawon banza ne, ya wahal da kanshi, ya nema wa kansa kaskanci. Ka kai bukatunka zuwa ga wanda shi dama shine as-samad, shi ya tsara wa kansa cewa duk wani mai buƙata ya zuwa gare shi. To kaga wanda yake da wannan sifan, in aka ce zai yi bacci, akwai lokacin da kenan buƙata za ta taso mu wani ya rasa wa zai amsa masa. Shi yasa Allah ta'ala ya kore wa kansa sifa ta tawaya ta bacci ko gingidi. Ina fata an fahimta.
To manzo sallama ya bayyana masahabbai wannan, sannan ya ce da su Allah Tabaraka wa ta'ala yakan yi ƙasa da sikeli kamar yadda kuma yana ɗaukaka sikeli ya koma sama. Idan mutum ya buƙaci ayyukan bin hanya ta alkhairi, Allah ya ga dama ya datar da shi da ayyuka na alkhairi, to wannan sikelinsa sai ya haura. Wanda kuma ya zaɓar wa kansa ɓata, ya kama hanyar ɓata, sikelinsa sai ya yi ƙasa. Wannan yana daga cikin abin da yake bambanta duniya da lahira. A duniya idan ana ka zuba abu a sikeli, sikelin me yake yi? Ƙasa. Amma na lahira kuma ana zubawa ne yana yin sama. In yayi sakai sai yayi ƙasa. To Allah ta'ala ka ɗaukaka sikelin mu. Manzon sallama ya ce da su ana kai wa Allah Maɗaukakin sarki ayyukan da bayi suka yi da daddare tun kafin wuni, hakanan kuma ana kaiwa ayyukan wuni tun kafin dare ya shiga. Sai ya ce da su hijabuhu nur, amma abin da ya sha makance tsakanin halittu da Allah jalla wa ala haske ne. Ina fata an fahimta. Haske shine abin da ya zamo shamaki na Allah jalla wa ala, Allah ta'ala ya sanya shi ya zamo haka. A wata ruwayan hadisin Azan sallama ya ce inda Allah Maɗaukakin sarki zai yaye wannan hasken, to tabbas wannan haske da ya ƙone iya inda ganin ya kai zuwa gare shi. Kaga abin da ake bayyana mana shine da Allah ta'ala zai yaye wannan hijabin hasken, to duk wani abin da ka sani a duniya zai ƙone, zai lalace, zai zama babu shi. Wannan kun ga yake ƙara bayyanar da wancan abin da ya faru a Turu Sina, wannan dutse da Annabi Musa alaihi salam ya tsaya a kansa. Wato tabbas da ga Annabi Musa aka bayyanar da shi, to da ya riƙe. Da haka babu wani ɗan adam da a duniya ƙarfin halittarsa za ta iya ganin Allah jalla wa ala kuma ta zauna a cikin yana rayayi, zai zamo babu shi, ya ɓace, ya ɓace, ya ɓace kenan. Sannan akwai wani hadisin da aka samu daga Abu Sa'id Al-Khudri, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yadda da shi, yace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace mutane a ranar alkiyama za su suma. Duk wani wanda ka san tun daga kan Annabi Adam har ƙarshen duniya mutum ne shi, zai sume ya mace a ranar alkiyama. Manzon sallama ya ce wanda ƙasa za ta fara tsagewa da shi ya fito ya farfaɗo daga wannan suman, manzon Allah ya ce ni ne zan fara farfaɗowa. Ina farfaɗowa kawai in na juya sai in ga Annabi Musa alaihi salam yana tsaye riƙe da ƙafa ɗaya daga cikin ƙafafuwan al'arshin Allah jalla wa ala. Annabi Musa, Annabi Manzon sallama shi zai fara farfadowa, yana farfadowa kuma sai ga Annabi Musa a riƙe da ƙafa ɗaya daga cikin ƙafafun al'arshi. Sai manzon sallama ya ce to ban sani ba, Annabi Musa shin ya riga ni tashi ne ko kuwa a'a wannan suman da ya yi lokacin da ya ce yana so ya ga Allah a duniya a Tsura Saina shi ne sumansa da ya zama shi ba a maimaita masa wannan ba a filin alkiyama. Ya ce dai kan abin da zai faru kenan a wannan lokaci. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Wannan aya wato aya ce da take nuna mana girman Allah jalla wa ala da kuma ƙudurarsa, kuma har yau tana ƙara tsawatar da mu Allah. Kenan duk abin da mutum yake yi, wala in ya ga yana ta tsiya yana sha, Ba sha yayi ba, Allah ne kawai ga dama ya masa talala ya ƙyale shi. Amma hanyoyin da Allah ta'ala yake kama mutane suna da yawa, hanyoyin suna da yawa. Shi yasa mai hankali da wayo shine wanda yake kullum damuwansa da ƙoƙarinsa shine ya zai iya gujewa saɓon Allah ya koma zuwa ga da'a Allah. Kullum ƙoƙarinsa kenan, yana jin tsoron saɓawa Allah domin yana jin tsoron kamun Allah. Yanzu irin abubuwan da yake faruwa da waɗansu mutanen, ai kaga akwai sun bar mummunan ambato wa ƴan uwansu. A ce da ka ji ana maganar mutum ya mutu a hotel, an ji an same shi da karuwa, ai kaga abu ya lalace. To yanzu irin wannan ai ya kamata masu hankali su kiyaye. Ai an daɗe ana yin wannan abu. A je a samu mutum ya bar matan iyalansa suna wancan garin, yanzu gashi a nan garin an zo an same shi tsirara, ga alama nan a jikin shi na janaba na yayi mu'amala da mace, ga goruna da magungunan ƙarfin maza a gefe, an zo an samu gawarsa a hotel. Don Allah wannan da bai yi kama, ai abu yayi muni. Ko mutum ya ɗauki makami na ta'addanci, a ce yau ga can an kashe shi, an je an yadda gawan. Yanzu wani riba wannan ya samu? Da nau'ikan abubuwa iri daban-daban daban-daban da mutane ya kamata a ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ai wani abun ko don kunya ma na duniya ai mutum ya guje masa, banda azaban lahira kuma. Kunyan duniya ma ya sa kamata wani abu mutum ya guje masa. A kashe ka a sata, a kashe mutum a fashi, mutum ya mutu a wajen zina da makamantan irin waɗannan abubuwan. Haba, ai ya bar abun kunya. Ko mutane za su ce Allah ya ji kanshi dai, suna faɗa kuma dai, amma ba a rubuci ba. Wani ma zai fara tunanin to yanzu wannan ya kamata a ce Allah ya ji kanshi, mai ƙarancin ilimi, saboda shi yana ganin tunda wani an kashe shi a sata ko an kashe shi a wajen, ko ya mutu a wajen zina, duk ba wani abu ne kai ga wannan matsayin ba sai abin da mutum ya zaɓar wa kansa na lalacewa. Da ya kutar da kansa ba zai kai ga wannan matakin ba. Duk wani abin da sha'awa ta ɗebe ka na rayuwa, wallahi an baka shawari da hanyar da zaka guje ma wannan fitinan. Komai da ka sani, sha'awan mata ne, yunwa ne, kana son cin abinci, son kuɗi ne, talauci ta dame ka, kowa menene, son shugabanci, son kaza, son kaza, duk abin da zuciyar ɗan adam take kwaɗaita masa, ta sanya masa sha'awansa, wallahi musulunci ya baka shawari a kansa yadda za ka yi ƙoƙari ka karya ƙarfin wannan sha'awa. Sai dai kawai in mutum ya makantar da kansa da biye wa zuciyarsa abin da take so, to sai ya gagara tsira, ya gagara kaiwa labari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da muka karanta wanda ya dace da daidai, Allah ya sanya albarka a ciki, ya amfanar da mu baki ɗaya. Abin da yake na kuskure, ƙarancin ilimi ko tuntuɓan harshe, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ta'ala ka ƙara albarka mu wannan yanki namu. Dukkanin wani abu wanda yake alkhairi ne da kake iya saukarwa ga al'umma kuma ka ba su ikon amfana da shi, ya Allah muna roƙonka Allah ka saukar mana da shi. Duk abin da yake fitina ne yana zuwa ya ɗaga wa mutane hankali, ya hana su nutsuwa da kwanciyar hankali, ya Allah muna neman tsarinka, Allah ka kare yankinmu daga gare shi. Ya Allah ta'ala muna roƙonka duk inda musulmi suke, Allah ta'ala ka ba su rinjaye, ka ba su aminci, ka azurta su da sauƙin rayuwa, ka ba su ikon gode maka. Ya Allah ta'ala duk inda masu cutar da musulmi da musulunci suke, Allah ta'ala mun kawo kuka zuwa gare ka, Allah ka iyar mana akan su, Allah ka iyar mana akan su, Allah ka iyar mana akan su. Allah muna roƙonka, Allah ka azurta mu da shugabanni na gari waɗanda za su kiyaye haƙƙin shugabanci da haƙƙin waɗanda suke shugabanta. Ya Allah ta'ala dukkanin wanda yake kan shugabanci ko yake neman shugabanci wanda ba zai iya wannan aiki ba, Allah ka haramta masa, Allah ka haramta masa. In yana hannun shi, Allah ka kabantar da abin daga hannun shi, ka ƙwace ka bayar Ka mai da shi zuwa ga wanda zai tausaya wa al'umma. Allah ka azurta mu da shugabannin da jagorancin da za su yi zai amfane mu da su duniya da lahira. Allah, kada ka jarabce mu da waɗanda shugabanci zai zama halaka da bala'i zuwa gare su. Allah ta'ala ka ji kanyen uwanmu da suka rasu, mu kuma ka sa mu cika da imani. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ta'ala muna roƙonka ka ba su lafiya. Allah ta'ala ka ba su lafiya. Allah ka takaita musu jinya, ka azurta su da haƙuri, ka ba su ladan jinya. Mu kuma Allah ka yi wata mu lafiyan albarka. Ƴaƴanmu da ƴan uwanmu matasa, Allah ka shirya da mu baki ɗaya. Allah ka yi riko da hannayenmu zuwa ga abin da zai kawo kyautatuwan al'umma da addini. Allah ka kare mu daga faɗawa cikin mabuɗai na sharri. Allah ka sanya mu zama mabuɗai na alkhairi. ربنا إننا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم.
وعليكم السلام ورحمة الله.